Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 34. Da sauri Aina'u da ke kallon komai a bangon ɗakinta tare da ke sashen Hajiya ta fito cikin uban kwalliya tare da isa inda yake yana ƙoƙarin buɗe mota. Manyan gari kenan, har za a fita ba tare da an ganni ba. Da sauri Khalil ya kalle ta yana faɗin, "I'm sorry Ain, na kusa ne latti ne, shi yasa nake sauri. Kin san jiya mun sha hira, abin da ya makarar da ni kenan. Kar in zo yau kenan." Faɗin Aina'u tana wani kashe idanu. Waro ido Khalil ya yi tare da faɗin, "Wa, ai ko da har ɗakin Hajiya zan biyo ki. Baki san yadda hira da ke yake matuƙar sa ni nishaɗi ba? Kar ma ki fara wannan wasan." Wani shu'umin dariya Aina'u ta yi tana faɗin, "Haka ne? To mu fita tare ka ɗan rage min hanya, ni ma dama fitan zan yi." Da sauri ya buɗe mata gaban mota sannan ya zagaya ya shiga mazaunin direba ya ja motar suka bar gidan. Sakin labule Sara ta yi tare da jinginar da bayanta jikin windo ɗin tana faɗin, "Ya Allah ka tausaya min, ka sa ba abin da nake tunani ba ne akan mijina da ƙanwata." Wunin ranar haka ta yi sa ƙarfe 6 Khalil ya dawo kamar yadda ya saba, sai dai kuma tare suka dawo da Aina'u kamar yadda suka fita tare. Kasancewar Sara na ɗakinsa tana fesa air freshener, sai ta yi saurin ɗaga labulen windo jin ƙarar motarsa. Gabanta ne ya buga da ƙarfi ganin Aina'u ta fito daga motar, hannunta ɗauke da wata ƙatuwar leda, bakin nan kamar zai yage tsabar washe sa da take yi. Sakin labulayen ta yi tare da saukowa ƙasa da sauri. Buɗe ƙofar Khalil ya shigo fuska ɗauke da fara'a. Ganin yanayin matar tasa duk sai jikinsa ya yi sanyi. Gashi ta yi bala'in kyau cikin wani Indian material da ta yi ɗinkin straight gown da shi. Gashin kanta kuma ta kama shi da in a middle ponytail. Jelar yana wuyanta. Fuskanta ya ci make up mai ɗaukar idanu. "Wife, lafiya? Na ga fuskanki haka." Maimakon ta bashi amsar tambayarsa sai cewa ta yi, "Ina kuka je kai da Aina'u?" "You left this house together and you also came back together." Murmushi ya tare da faɗin, "Wai Aina'u? Rage mata hanya ne, wai za ta je wajen ƙawarta. Luckily kuma sai muka sake haɗuwa, shi yasa muka dawo tare." Sara bata iya cewa komai ba, sai kallonsa da ta riƙa yi. "Come on, smile," ya faɗi yana mai bata side hug. Yau ma dai irin na jiya haka aka kuma. Aina'u ta kuma zuwa kuma still sai 1 a.m. Khalil ya dawo ɗakin. Abin na matuƙar damun Sara a zuciya. Sam ba ta samun kulawar Khalil yanzu. Ya kai yanzu ko kwalliya ta yi bai kallo bare ya yaba. Girki kuma Aina'u ta koma yi masa. Idan Sara ta zuba masa abinci sai ya ce mata Aina'u za ta kawo masa. Tun Sara na daurewa kusan sati 3 har ta zuciya wata rana ta je har side ɗin Hajiya ta samu Aina'u a ɗaki bayan Khalil ya wuce asibiti. Zaune take tana kallon tafin hannunta. Ba kowa ba ne a ciki sai Khalil da ke zaune yana duba patient. Bata san da zuwan Sara ba kasancewar ba ita take kallo ba a wannan lokacin. Turo ƙofar da Sara ta yi ne ya dawo da ita cikin hayyacinta. Ta yi saurin kallon ƙofar don ta san Hajiya da Laure ko giyan wake suka sha ba za su shigo mata ɗaki ba. Wani kallon banza ta watsa wa Sara da ta ga ita ce a ƙofar ɗakin. A zuciya Sara ta ƙarasa ɗakin ta da ɗauke Aina'u da mari, sannan ta nuna ta da yatsa ta da faɗin, "Don ubanki ki tattara kayanki ki bar gidan nan, idan ba haka ba sai na kakkarya ki. Yar iska kawai. Na gama gane take-taken ki. So kike ki ɗauke min hankalin miji ko? Dan baki da kunya mijina kike so? To wallahi a hirɗinki. In the first place ma na kasa gane uban da kike yi cikin gidan nan, tunda ba gidan ubanki ba ne. To ki saurare ni da kyau, ki tattara ki bar gidan nan tun kan in yi miki watsi da kayanki. Wawiya sha sha sha." Tunda Sara ta fara magana har ta dire Aina'u ko tari bata yi ba, sai ma wani murmushi da take yi. Amma deep down ita kaɗai ta san me take shiryawa. Sara kuwa fita ta tare da bangin ƙofar. Har aka yi kwana 3 Sara bata kuma ganin Aina'u ba, sai ta yi tunanin ko ta ji abin da ta faɗa mata ne ta bar gidan. Sai dai kuma gaba ɗaya ta kasa gane kan Khalil. Da wani lokaci har mancewa yake idan zai kira ta sai ya ce Aina'u. Sara gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Ta soma tunanin me Aina'u ta yi wa Khalil haka. A ran kwana na huɗu kawai sai ganin Khalil ta yi ɗauke da akwatin kaya. Aina'u bayansa, shi kuma ransa a mugun ɓace. A nan gaban Aina'u ya hau Sara da faɗa abin da bai taɓa yi ba. "Wannan wani irin hauka ne da jahilci. Ƙanwar taki kika kora a gidan nan saboda selfishness ɗinki? Kin bani mamaki Saratu. To yanzu na dawo da ita da kaina. She will stay here with us." Yana gama faɗin hakan ya ɗauki akwatin. Tare da kallon Aina'u ya ce, "Follow me."
Da sauri Sara ta sha gabansa tana faɗin, "Aina'u ba ta da ɗaki a sama." Let go of my way, Sara Nuhu. Kar ki ja in yi miki abin da ban taɓa yi maki ba a daren nan. Baki sake Sara ke kallon sa yayin da Aina'u ke wani irin shu'umin murmushi. A gaban idanunta Aina'u ta bi bayan Khalil suka haura sama. Da daddare bayan Khalil ya dawo ɗakin Sara, don yau sun kai kusan 2 a.m. suna hira da Ain kamin ya dawo ɗakin. Sai da ya gama komai ya hawo kan gadon sannan Sara ta miƙe ta zauna ta kunna bedside lamp tare da faɗin, "Ka tashi za mu yi magana, please." A raunane ta yi magana yadda zai ji tausayinta, amma ko juyowa bai ba don juya mata baya abin da bai taɓa faruwa ba tunda suka yi aure. Ƙara maimaita abin da ta faɗa ta yi a karo na biyu. A fusace ya juyo tare da faɗin, "Baccin ba za ki bari in yi cikin salama ba? Wato kin ɗauko wani hali da ba naki ba kin ɗaura a kanki ko? Saboda tsabar kishi da rashin sanin ya kamata shine za ki riƙa kishi da ƙanwarki ciki ɗaya? Aina'u fa ƙanwarki ce, ƙanwar matata. Kin taɓa jin inda miji ya auri ƙanwar matarsa uwa ɗaya uba ɗaya kuma ba mutuwa ta yi ba? Ni dalla malama kin ishe ni." Yana gama faɗin hakan ya fita daga ɗakin tare da bugo mata ƙofar da ƙarfi, sai da twins suka firgita suka tsala ihu. Aina'u kuwa daga ɗakinsa tana kallon komai. Daga ita sai wata 'yar iskar rigar bacci da babu komai a ciki. Ta fito ta tsaya a bakin ƙofa. Khalil na zuwa wajen ta jawo hannunsa tana tare da shigo da shi cikin, sannan ta murza key. Yayi narai-narai da fuska tare da shafa fuskarsa zuwa ƙirjinsa ta shiga faɗin, "Ka yi haƙuri, ta hana ka bacci ko? Kar ka damu, idan ba ta son ka, ni ina son ka kuma zan kula da kai." Wani irin babu daɗi Khalil ya dinga ji, amma bai san me yasa ba. Ya kasa hana ta abin da take yi. Hannunsa ta kamo ta zaunar da shi a bakin gado tare da zama a kan cinyarsa. Ta kamo ƙeyarsa tare da haɗe bakinsu waje ɗaya. Da sauri Khalil ya rufe idanu, gabansa na faɗuwa da ƙarfi. Can kuma ta ɗaga shi tare da tura sa ya kwanta flat, sannan ta hau kanshi ta shiga kissing ɗinsa. Shi kuwa Khalil bai san lokacin da ya biye mata ba. Gaba ɗaya Khalil ya rasa control ɗinsa. Aina'u ta jiwa masa kamar Sara. Yunƙurawa ya tare da juyawa koma kanta tare da birkice mata. Sai da ya samu nutsuwa sannan ya koma gefe. Aina'u kuwa cikin zuciyarta cewa ta yi, ta rantse babu uban da ya isa ya raba ta tunda ta ɗanɗani zumansa. Har tana faɗin ashe daɗin da take kwasa kenan, shi yasa kullum tana nannaƙe da shi babu dare babu rana. Da sauri ta tashi zaune tana kallon Khalil da ya ja zanin gado ya rufe jikinsa yana shishshekar kuka kamar wani ƙaramin yaro. "Heart, me ya faru kake kuka?" Ta faɗi tana mai kai hannu jikinsa. Wani irin ture ta da hannunsa ba tare da ya juyo ba, yana mai jin baƙin ciki da na sani har da haihuwarsa da Hajiya ta yi, kasancewar ya kusanci ƙanwar matarsa, wanda har ga Allah shi bai san yadda aka yi hakan ta faru ba. Don gaba ɗaya Aina'u koma masa Sara ta yi. Sai tunaninsa gaba ɗaya ya gushe kuma bai dawo cikin hayyacinsa ba har sai da ya biya buƙatarsa da ita. Wani irin durowa Aina'u ta yi tare da duƙawa ƙarƙashin gado da suke kai. Sai ta ga still tukunyar tsafinta na bai canza kala ba. Ɗagowa ta yi ta kalli Khalil ɗin, har wannan lokacin shishshekar kuka yake yi rubda ciki. A hankali ta kuma duƙawa ta tura hannunta cikin tukunyar har sai da tsintsiyar hannunta ya shige, sannan ta ɗago tare da hawa kan gadon. Tun daga kan ƙeyarsa take shafa masa hannunta har zuwa kan ƙirjinsa. Nan take ya mirgino tare da zuba mata idanu. Still ta kuma rikiɗe masa zuwa Sara. "Ina matuƙar ƙaunar ki sosai," ya faɗi yana mai kai hannu ya shafo fuskarta. Caraf ta riƙe hannun tana mai jin wani irin sanyi a cikin zuciyarta. Don da ta yi tunanin tsafin da ta yi masa ya lalace. Ɗaura kansa ta yi a ƙirjinsa tana yi masa tafiyar tsutsa a cikin kunne zuwa bayan kunnensa har bacci ya ɗauke sa. Tana ganin hakan ta ajiye kansa akan filo a hankali tare da sauka daga kan gadon ta kunna hasken ɗakin. Sannan ta jawo wannan tukunyar da ke ƙarƙashin gado ta fito da shi tare da tsoma hannu ta ɗauko wannan mutum-mutumin itacen ta hau kan gadon tare da kai sa saitin zuciyar Khalil. Wannan baƙin ruwa ya riƙa ɗiga a kai. Sai da ruwan ya mamaye ƙirjin sannan Aina'u ta zaro wani abu mai kama da mashi ta ɗaga tare da cakawa da ƙarfi a ƙirjin wannan mutum-mutumin. Sai da Khalil da ke bacci wani irin zabura tare da dafe ƙirji, amma yana arba da fuskan Aina'u sai ya sakar mata murmushi tare da miƙa mata hannu alamar ta zo gare sa, duk da kuwa yana kallon abin da ke hannunta, amma bai iya ko ƙare masa kallo balle ya tanka. Sauka ta yi tare da isa wajensa.
Bata mayar da komai cikin ƙarƙashin gadon ba, sannan ta kashe wutan ɗakin, ta hau kan gadon ta shige jikinsa. A cikin daren nan sai da ƙara neman Khalil sau uku sannan ta yi bacci. Ɓangaren Sara kuwa raya darenta ta yi da kuka, don yadda ta ga rana haka ta ga dare. Idanunta ya yi luhu-luhu, ji ta sam ba za ta iya jure rashin Khalil a kusa da ita ba. Ta riga ta gama yanke shawarar za ta ce wa Khalil ko ita ko Aina'u, kuma ta san irin ƙaunar da yake mata, idan ta yi hakan itan zai zaɓa. A kunnenta aka yi kiran sallah, saukowa ta yi daga kan gadon ta nufi bayi ta ɗoro alwala ta tada sallah. Bayan ta idar sai ta miƙe ta hau gado saboda irin bacci da ke fusgarta kasancewar bata samu bacci ba. Tana kwanciya baccin yayi gaba da ita. Can cikin baccinta ta ji ihu na kukan Sam'an. Da sauri ta tashi tare da jawo su jikinta ta hau shayar da shi. Shi ma Sauban kamar an tsikare sa sai ya tashi. Ko da ta gama shayar da su, wayarta ta jawo ta kunna. Da sauri ta duro daga kan gadon ganin 7:40 tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Breakfast ɗin happiness." Tana gama faɗin hakan ta fice, ko sauraron su twins da ke kuka saboda ta fita ba su yi ba. Jawo ƙofar ta yi tare da soma saukowa daga stairs ɗin da sauri. Saura step huɗu ta sauko gaba ɗaya ta tsaya tiris tana kallon ikon Allah. Zaune Khalil yake akan dining, Aina'u kuma cikin wani irin shigar ɗaukan hankali tsaye a gabansa, ta turo hannayenta ta saman kafaɗunsa tana saka masa Irish a plate. Daga nesa ma zaka ɗauka rungumarsa ta yi. Sara har wani jiri ta ji yana neman ibanta, ta yi saurin riƙe ƙarfen da ke gefenta tana maimaita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka cinye tas, ban so ka fita da yunwa." Faɗin Aina'u cikin kunnen Khalil ɗin har da ɗan cizon fatar saman kunnensa. Shi kuma Khalil wani irin abu ya ji tare da cafko hannun Aina'u ya zagayo da ita tare da jan kujeran baya ya ɗaura ta akan cinyarsa. Sannan ya zagayo hannunsa ya rungume ta yana faɗin, "Abincin kike so in ci kuwa? Bari dai in baki tukuicin daɗin da kika bani jiya." A firgice suka juya gaba ɗaya suna kallon Sara da ta ratsa wani ihu tare da gungurawa saboda ƙafarta da ya kasa riƙe ta sakamakon abin da ta ji ta kuma gani. Da sauri Khalil ya ture Aina'u da ke jikinsa ya ƙarasa wajen Sara har da haɗawa da gudu. Jijjiga ta ya soma yana kiran sunanta da ƙarfi. Aina'u kuwa folding hannunta tayi tana kallon su, takaici ne ma ya kashe ta. Wato dai kana da taurin kai ko? Har yanzu tana maƙale a zuciyarka kenan. To zan yi maganin ka tabbas. Faɗin Aina'u cikin zuciya. Sara kuwa tunda ta faɗo ƙasa ta fita daga hayyacinta. Taimakon gaggawa Khalil ya soma bata ta hanyar bata numfashinsa na baki bayan ya toshe hancinta. Wani irin numfashi ta ja tare da wawware idanu, sai ta kwashi saƙon 20 kamin ta saki wani ajiyar zuciya ta kuma zubawa Khalil ɗin ido. "Mine," ya kira sunanta a hankali. Caraf ta riƙe hannunsa ta ƙanƙame ta shiga faɗin, "Mafarki Happiness. Mafarki na yi wai Aina'u ta zo gidan nan tana neman shiga tsakaninmu. Ba gaskiya ba ne ko Hafi?" Sara ta faɗi tana kallon tana fatan Allah ya sa abin da ta ji ta kuma gani a mafarki ne. Aina'u na jin haka ta ƙaraso wajen tana faɗin, "Na'am, me kike cewa Anty Sara? Na ji kamar kina kiran sunana." A firgice Sara ta ɗago daga kan ƙirjin Khalil tana kallon Aina'u. Can kuma ta miƙe da sauri tana kallon Khalil ɗin da ke duƙe. Ya kasa ko ɗago idanu balle ya kalle ta saboda wani irin kunyarta da yake ji. Wasu irin ruwan hawayen Sara ta shiga zubarwa tare da duƙawa akan gwiwoyinta ta shiga faɗin, "Hafi, me na rage ka da shi a cikin gidan nan? Ta ina na gaza? Shin ka taɓa nema na a shimfiɗa na ƙaurace maka? Ƙanwata Khalil, ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya kake nema? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka cuce ni, ka cuci rayuwarka da iliminka da matarka da 'ya'yanka da komai kake aikata zina. Wallahi tallahi baka yi min adalci ba." Ta ƙarasa magana tana mai rushewa da kukan bakin ciki. Can kuma ta ɗago ta kalli Aina'u tare da faɗin, "Ke kuma asararriya, wulaƙantacciya, watsatsiya, azzaluma, muguwa, mai shiga tsakanin mata da miji. Anya kuwa ke jini na ce Aina'u? Anya kuwa ba canje aka yi wa Lami a asibiti ba? Zo ki fice ki bar gidan nan ko wallahi in yi ajalinki. Ba zan taɓa bari ki ci galaba akan mijina ba." Sara na gama faɗin haka ta kwasa da gudu ta nufi kicin tare da ɗauko wuƙa ta fito da gudu. Ta yo kan Aina'u tana faɗin, "Fita ko in kashe ki, sai dai nima a kashe ni." Da sauri Khalil ya shiga tsakaninta da ƙwace wuƙar a hannun Sara yana faɗin, "Baki da hankali ne?" A zafafe ta ce, "Eh, bani da shi. Tun ranar da ka fara naniƙewa Aina'u na rasa hankali na."
Kuma ba zan taɓa dawowa cikin hankalina ba sai ranar da ka rabu da ita. Hannu biyu ya sa riƙo damtsenta tare da faɗin, ki dawo cikin tunaninki Sara. Ni da Aina'u ba abin da ke tsakaninmu sai wa da ƙanwa. Ita ɗin fa ƙanwarki ce, Aina'u ƙanwar matata ce kawai. Ƙarya ne, ni ba ƙanwar matarka ba ce kawai. Ka faɗa mata gaskiya kawai tunda yanzu ta san komai. Idan za ta iya haƙuri to, idan kuma ba za ta iya ba hanya a buɗe take. Amma maganar ni ƙanwar matarka ce kawai wannan ba haka yake ba. Ka gama kwanciya da ni a ɗaki jiya, kana min ihun daɗi da sambatu har kana faɗin baka taɓa samun natsuwa a jikin maman twins ba kamar yadda jiya ka samu a jikina. Oh, duk ka manta da wannan kenan? Zaro idanu Khalil yayi dan ya san wallahi shi bai ce haka ba. Ita ma Aina'un zare masa idanu tayi tare da faɗin, ko ba haka ba ne? Ya ke kuma ana son kashe wuta kina ƙara rurawa. Ko kamun su ankara Sara ta yi kukan kura ta wanke fuskar Aina'u da maruka hagu da dama tare da shaƙar mata wuya tana faɗin, sai na kashe ki yau a cikin gidan nan. Da kyar Khalil ya janye Sara a jikin Aina'u sai aika mata da maruka da naushi take yi. Aina'u ko wani irin zuciya ne ya yunƙuro ta, take ta danna yatsar ta tsakiyar tafin hannunta sannan ta murza da ƙarfi. Nan take wani zuciya ya yunƙuro wa Khalil ya ɗaga hannu tare da wanke fuskar Sara hagu da dama sai da ta yi tangal-tangal za ta faɗi. Da mugun mamaki take kallon sa, hannunta dafe da ƙunci hawaye na tsirara. Khalil kuwa jawo Aina'u yayi rungume har da jijjiga ta kamar bebi yana faɗin, akwai inda ke miki ciwo ne mu je asibiti? Girgiza kai Aina'u tayi tana wani narkewa tana faɗin, ka ɗauke ni mu je ɗakin ka, tsoro nake ji kar ka fita ta nemi kashe ni. Mu je ɗaki kar ka fita ko ƙofa yau. Cak ya ɗauke ta tare da tsafa ta a kafaɗa ya gitta Sara da ta yi mutuwar tsaye. Aina'u wani irin gwalo ta yi wa Sara mai tsayawa a zuciya. Sannan ta ja hannunta wajen wuyanta alamar zan kashe ki. Sannan ta shiga nuna ta da ɗan yatsa tana jijjigawa alamar gargaɗi.